Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da la'asariyar wannan rana ta Lahadi, 10 ga watan Disamba na shekarar 2023. Aisha Mu'azu ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya. To, kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Baba da kanin labaran.
To Aisha, ana ci gaba da gwabza kazamin fada tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas a garin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Lahadi cewa ko shakka babu Rasha tana tattara makamai masu linzami don amfani da su a yaƙin da take yi da Ukraine lokacin hunturu. Kana masu kada kuri'a a zaɓen majalisa a gundumomin Hong Kong da ake yi a yau Lahadi ba su fito sosai ba, karin farko tun bayan da aka yi wa tsarin zaɓen birnin garan bawul.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu kuma za a ji ra'ayin wani masani harkokin tsaro a Najeriya bayan da sojojin ƙasar suka samu nasarar kawar da wani kasungumin mai sace mutane. Ko me yake cewa?
Yadda muka lura tana gudanar da ayyukanta, akwai ci gaba da aka samu wurin yadda take tattara bayanai da kuma amfani da shi.
A can ƙasar Ghana kuma, wani shugaban al'umma ya buƙaci a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garan bawul, sai dai kuma wasu 'yan ƙasar na bayyana ra'ayin cewa
Ka ga an samu abin rigima a kan constitution ƙasa, to mutane ne, mutane ke kawo rigima. Amma aka yi constitution, aka yi tsarin shi, komai abin da ke ciki daga abin da aka sasanta ne a tunani.
Sannan za a yi cewa gwamnatin jihar Zamfara mai ci ta kwaso sama da motoci 50 daga gidan tsohon gwamnan jihar bayan hukuncin kotun shari'ar da tsohon gwamnan ya shigar. To, yau ma kamar kullum muna tafi da wani sabon shirin matasa a duniyar gizo wanda Halima Abdulrauf ta shirya kuma za ta gabatar. Kuma a yau shirin yayi nazari ne akan fafutuka ta kafar yanar gizo da ake yi na ganin an sako 'yan matan jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin Gusau a jihar Zamfara, waɗanda aka sace a ranar 22 ga watan Satumba wannan shekara mai ci mai neman bankwana. Sai kuma kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana. Amma fa duk waɗannan sai bayan mun sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashin farko, mai karatu Baba Yakubu Makeri. An ci gaba da gwabza kazamin fada tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas a garin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. An faɗa wa Falasɗinawa da su koma kudancin Gaza domin kaucewa tashin hankali a arewa, yanzu fadar ya je har kudu. Yanzu mutane 9 a cikin 10 kaɗai ne suke samun abin da za su ci a kulle yaumi a Gaza, a cewar Carl Skau, ƙaramin daraktan shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sojojin Isra'ila sun ce dole ne su ƙara ƙaimi a farmaki da suke kaiwa, kana za su faɗaɗa ayyukansu zuwa kudancin zirin Gaza. Laftanan Kanar Richard Hedge ya faɗa wa BBC a jiya Asabar cewa duk wata mutuwa ko kuma ukuba da farar hula za ta fuskanta akwai zafi, amma fa ba su da wani zaɓi. Mai ba da shawara a kan tsaron ƙasa Tzachi Hanegbi ya ce sojojin Isra'ila sun kashe akalla mayaƙan Hamas 7,000 ya zuwa yanzu, amma bai nuna yadda aka kiyasta wannan adadin ba. Amurka dai na ci gaba da ba Isra'ila harsashai a yaki take yi da Hamas, ƙungiyar nan da ita Amurka ɗin ta ayyana ta 'yar ta'adda. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Lahadi a cikin bayaninta na sirri na yau da kullum a kan Ukraine cewa ko shakka babu Rasha tana nan tana tara makamai masu linzami samfurin ALCM don amfani da su a yakinta da Ukraine lokacin hunturu. Ma'aikatar ta ce an yi amfani da makamai masu linzami a ranar 7 ga watan Disamba a wani gagarumin harin da aka auna birnin Kiev da tsakiyar Ukraine. Yayin da ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce harin na makamai masu linzami na watan Disamban an kaddamar da su ne domin lalata gine-ginen makamashin Ukraine. Rahotannin farko dai sun yi nuni da cewa Ukraine ta yi nasarar gano galibin makaman. Barnan da makaman na ALCM ya yi bai yi tsanani sosai ba, a cewar rahoton na Birtaniya, amma dai an kashe farar hula guda. A halin da ake ciki, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky zai yi ziyararsa ta farko zuwa yankin Latin America.
Zai halarci taron biki ne na rantsar da sabon shugaban ƙasar Argentina Javier Milei, wanda za a rantsar da shi a yau Lahadi. Masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen majalisa a gundumomin Hong Kong da ake yi a yau Lahadi ba su fito sosai ba, karin farko tun bayan da aka yi wa tsarin zaɓen birnin garan bawul a wannan shekara domin maido da tsari da kuma maido da iko bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da kuma na rajin kafa demokradiyya a shekarar 2019. Masu kaɗa ƙuri'a ko dai sun nuna rashin gamsuwa ko kuma sun ƙaurace wa zaɓen ne kawai, wanda wasu ke gani ya mai da hannun agogo baya ga tsarin demokradiyya a birnin. Ya zuwa tsakar ranar yau kenan, adadin waɗanda suka jefa ƙuri'a ba su aura kashi 20 a cikin 100 ba, adadin da ya yi ƙasa da na lokacin zaɓen majalisar gunduma wanda aka gudanar a shekarar 2019, wanda aka samu fitowar jama'a mafi yawa da suka kai kashi 70 cikin 100 ya zuwa lokacin da aka rufe rumfunan zaɓe da daddare. A ƙarƙashin sabbin dokokin zaɓe, kai tsaye aka rage yawan wato zaɓaɓɓun wakilan majalisa a gundumomi 18 na birnin, wanda dukkaninsu suka koma zuwa ainihin wato 88 kacal a cikin adadin da ya kai wato 470 a ƙasar.
Madalla, to Baba zai dawo ya karanto mana sauran labaran, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Da rahotonmu na farko mai cewa rundunar sojin saman Najeriya ta hallaka hatsabibin ɗan bindigar nan Yellow Jambros da ya ɗabi jihohin Zamfara, Kaduna, Katsina da Niger. Ko me hakan ke nufi a game da yaƙi da ta'addanci da ƙasar take yi? Daga birnin Abuja ga Hassan Maina Kaina da rahoton.
Jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya sun hallaka jagoran 'yan bindigan nan Uban Daba Yellow Jambros da sauran gwamman 'yan ta'adda. Jiragen yaƙin da ke aiki cikin rundunar Operation Whirl Punch sun babbake 'yan bindigar ne a yankin ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar Niger, yayin da suke ƙoƙarin tsallake kogin Jikudina a gundumar Galadima Kogo akan hanyar zuwa Wurukufi na yankin ƙaramar hukumar Cikun ta ɓangaren Kaduna. Kakakin sojojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, ya bayyana cewar suna bibiyar wannan hatsabibin ɗan bindiga ne da mutanensa tun daga jihar Zamfara zuwa jihar Niger, yayin da suke tuƙa babura guda 13 da kuma kowanne da goyo a kansa akan iyakar jihohin Niger da Kaduna, inda suka nausa yankin Kusasu a Shiroro da ke ɓangaren jihar Niger. A yankin na Kusasu, wasu ƙarin 'yan bindiga akan babura guda biyar sun haɗe da ayarin na Yellow Jambros, inda ya kai adadin babura 18 kenan. A daidai lokacin da baki ɗayan 'yan bindigar suka hau wani babban jirgin ruwa don tsallake da su kogi, inda suke da zumar haɗuwa da sauran 'yan ta'addan daga ɗaya ɓangaren. Nan take ne aka bada umarnin a buɗe musu wuta, inda jirgin yaƙin ya saka musu bam, inda bayan ya babbake su da baburansu baki ɗaya, ya kuma nutsar da wannan jirgin ƙarƙashin kogin. Yellow Jambros dai, a cewar sojojin saman Najeriya, shi ke da alhakin satar mutane akan hanyar Abuja zuwa Kaduna, da kuma yake ta sassace mutane a ƙauyukan jihohin Kaduna, Niger, Katsina da Zamfara. Yankin Shiroro dai na ɗaya daga cikin yankunan da 'yan bindiga ke shiga cikin jihar Niger daga makwabtan jihohi, baya ga 'yan ta'addan da ke a wannan jihar. Akilu Isyaku Kuta shine shugaban ƙaramar hukumar ta Shiroro.
Inda nake gaya maka, wannan wuri da nake yi maka magana wuri ne da bandit na Zamfara da Boko Haram hanyar da suke bi na su biyo ta wannan su shiga ne kai. To muna da kuma dajin da ake kira shi dajin gwamna. Dajin gwamnan na karan kanshi ba ƙaramin wuri ba ne a rahoton da na samu daban da ya kai wuri uku. Muna kuma kyautata zato a daba ɗaya ɗin ma akwai Boko Haram.
Wannan hoɓɓasa na baya bayan nan da sojojin saman Najeriya suka yi tuni ya fara jan hankalin masana tsaro irin su Dr. Kabiru Adamu.
A baya bayan nan mukan yabi hadde ita rundunar sojan Najeriya ta sama, yadda muka lura tana gudanar da ayyukanta. Akwai ci gaba da aka samu wurin yadda take tattara bayanai da kuma amfani da shi, da kuma yadda take tabbatar da cewa idan ta tattara bayanan nan ta tantance shi, takan sarrafa shi a ta yadda yake taimaka ma yaƙi da ake da ta'addanci. A alama akwai Ƙarin haɗin kai tsakankanin ɓangarorin da suke yaƙi da ta'addanci a ƙasa.
Rundunar sojojin saman Najeriya ta ce in za a iya tunawa, ko a shekara ta 2020 lokacin da wani Muhammad Sani ya hallaka wasu mutanen da ya garkuwa da su kimanin su 50 sakamakon sun gaza biyan kuɗin fansa, ya bayyana 'yan sandan jihar Zamfara cewar yana aiki ne bisa umarnin wannan hatsabibin ɗan ta'adda Yellow Jambros. Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan Mai na Kaina. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga sauran labaran.
Al'ummar ƙasar Misira sun ɗunguma rumfunan zaɓe a yau Lahadi a zaɓen shugaban ƙasa, wanda yaƙi da ake gwabzawa a Gaza mai makwabtaka da ita ya fi ɗauke hankali, kuma ko shakka babu shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi ke da alamar lashe zaɓen a karo na uku. A ƙasar da take fama da matsalolin kuɗi a wannan lokacin, hauhawan farashin kaya ya kai kusan kashi 40 cikin 100 bayan da kuɗin ƙasar ya rashi rabin darajarsa, kana ya haddasa tsadar shigowa da kaya a ƙasar. Batun tattalin arziki dai shine babbar damuwar al'ummar Misira. Koma kafin wannan matsalolin, sama da rabin al'umman ƙasar ne na wato mai mutane miliyan 106 suke rayuwa cikin talauci ko kuma tsananin talauci. Kafin buɗe rumfunan zaɓen da ƙarfe 9 na safe, wato ƙarfe 7 agogon GMT kenan na safe, goman masu zaɓe ne suka yi cincirindo a rumfunan zaɓe a wata makaranta da ke tsakiyar birnin Alkahira.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai sauran rahotanninmu na gaba kuma zai kai mu ƙasar Ghana. Wani babban sarki daga jihar Volta, Togbe Afede, ya jaddada kiran da aka jima ana yi game da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar Ghana gyara cikin wani littafin da ya wallafa mai suna "Ya Muke Yi wa Kanmu Haka". Ya ce yawan iko da kundin yake baiwa shugaban ƙasa na naɗa shugabannin ma'aikatu da cibiyoyi na cikin abin da ke haifar da cin hanci da rashawa, inda ya yi kawo misali da ikon naɗa babban alkalin ƙasar, lamarin da ya ayyana da abin damuwa. Ga dai Ridwan Abbas da ci gaban labarin.
Kira ɗin nan da babban sarki Togbe Afede ya yi tamkar fama gyambo ne, domin an jima ana yin sa amma babu alamar yin wani abu a kai. Togbe Afede ya ce lallai akwai buƙatar yi wa kundin tsarin mulki gyara, ganin yana ba da damar cin hanci da rashawa, sai kuma cin zarafin mutane. Uwa uba, ci gaban zamani ya sa kundin tsarin mulkin ya zama tsohon yayi, domin bai iya ja da yadda zamani ke tafiya. Mutane da dama daga fagen shari'a sun yi na'am da kiran babban sarkin, a cikin su da Sophia Akufo Addo, tsohuwar alkaliyar ƙasar, da ta ce an jima ana wannan korafi amma ba abin da aka yi. Ganin yadda wannan korafi ke daɗa jan hankali, na nemi jin ra'ayoyin jama'a.
Mai magana shine Sarki Imran Bilaran, sarkin zangon Kwacima. Ai masana suka zauna suka tsara suka mishi wa'adi cewa ga lokacin da iyakan in ya kai wanga lokaci to ya kamata ko a sake ko a yi mishi dan kaɗai da rairaya, a yi mishi gyara. To har in dai lokacin shi ya kai sannan aka hurta cewa dalilin shi za shiga wahala, wannan ba ƙarya ba ne. Sai manya su shiga ciki a duba a yi gyara a kuma sake sabon tafiya.
Sunana Muhammadu Lawan Gambe, sarkin zangon Tuta. Tun da ana duban wato akwai wasu abubuwan da suka bijiro wanda yake sai sa ake samun matsala a constitution. To ni ma ina dan goyon baya saboda zamani ya canja, ababa da yawa yanzu sun zo da babu su. Isa ni ma ina goyon bayan cewa in akwai wasu kurakurai da yake ya kamata a duba a cikin constitution a gyara, to ina goyon bayan hakan.
Na kuma nemi jin ɓangaren 'yan shari'a, da farko Lawyer Anas.
Ya fi a duba bayan 30 years plus da muka fara constitution mu na yanzu, inda ya tanye mu mu maintain shi. Ita kuma a ganin mu abin bai tanye mu ba, mu duba mu sake. Amma a gani na, problem mu ba batun constitution ba ne. Problem mu ne ba mu yadda da principles of democracy ba. Wannan ne akwai problem mu a Ghana. Kenan ko da an sake constitution ko an amend constitution so nawa, in dai waɗanda za su aiki da constitution ba su yarda da democracy ba, Ko ya kai bai yi.
Constitution lokacin shi bai wuce ba. In ka ga an samu abin rigima akan constitution kasa, to mutane ne, mutane ke kawo rigima. Amma aka yi constitution, aka yi tsarin shi, komai abin da ke ciki daga abin da aka sasanta ne, aka tunani mai girma mai nauyi ya shiga ciki, aka tantance, aka tace, aka shirya ta.
Aka zauna aka tantance, aka dace.
Mutanen ƙasar su ne za su bar constitution aiki.
Menene kake jin shi ne dalilin? Ba constitution ne dalilin wahalar da ake ba?
Rashin gaskiya, mutane ne ha'incinsu da dogon kwaɗansu suke kawo rigimu-rigimu. Suna gani kamar constitution da ya hakan gani sun fi samun amfanin shi. Ba ka kiyaye?
Shi ra'ayi dai an ce hanci ne, kowa da irin tasa. Ridwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To gaida Ridwan Abbas. Daga Ghana kuma bari mu sake komawa Najeriya, wato a yammacin arewacin Najeriya, inda wata babbar kotu mai zama a jihar Sokoto ta yi fatali da karar da tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle ya shigar kan motocin alfarmar da ya ce mallakinsa ne, waɗanda gwamnati mai ci ke ƙarƙashin Dr. Lawal Dauda ta ce mallakin gwamnati ne, ya yi awon gaba da su, kana ta baiwa gwamnatin damar kwashe motocin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Nasiru Adamu El Hikaya ya aiko mana daga Abuja.
Gwamnatin ta Dauda Lawal ta ɗau matakin bayan hukuncin kotu da ya ba wa gwamnatin gaskiya bayan Matawalle ya kalubalanci matakin karɓe motocin a kotun. Kwamishinan labaru na jihar Manir Mu'azu Haidara ya ce baya ga motocin ma tsohon gwamnan, wanda yanzu shine ƙaramin ministan tsaro, ya ji da muhimman kayan gidan gwamnati.
Duk irin motocin da aka saya lokacin mulkinsa, ba a bar mota ko ɗaya ba wadda mai girma gwamna zai amfani da ita ko mataimakin gwamna ko kuma sauran mukarraban gwamnati. Duka an yi waso su aka yi, duka motoci aka wuce da su, wasu an ba da gwanjon su, wasu kuma haka kawai aka ba da su kyauta, wasu kuma ɗaukar su aka yi aka je aka ɓoya, kamar waɗannan waɗanda yanzu kotu ta ba da umarni aka dawo da su. So wannan abubuwa a haka muka gaji wannan gwamnati. Ko da kuɗaɗe ma, gwamnatin ga mai girma gwamna ya faɗa cewa miliyan 3 aka bari. So wani tsari ne wanda ba a taɓa gani ba a tarihin Najeriya, inda yau ko ƙaramar hukuma aka ce an ban mu miliyan 3, a kai ka sa akwai damuwa.
Tun farko kakakin tsohon gwamnan Zailani Baffa ya ce duk abin da sabuwar gwamnatin ke yi bita da kulli ne don nasarorin da tsohon gwamnan ya cimma.
To a cikin wannan halin ne yanzu har wata gwamnatin da take kai yanzu za ta yi kukan cewan wai Matawalle bai wani abin kirki ba, wanda gaye ba abin da ya a cikin mulki. Saboda Allah mutum ya kansa adalci. Akwai abin da ake kira statistics. Mun san irin yawan mutanen da a zamanin Matawalle aka ɗauka a banditry. Mun san waɗanda ya ceto su. A yau tun daga ranar da gwamnatin nan ta hau, a lissafo mana mutanen da aka sace, kuma a gaya mana iya yawan mutanen da gwamnatin nan ta iya karɓowa, sannan a gaya mana matakan da gwamnatin nan ta ɗauka a cikin kwana 100 wanda ya kwatankwacin irin matakan da Matawalle ya ɗauka a kwana 30 ɗinsa na farko.
Tun hawansa karagar mulki gwamna Lawal ke takun saka ko tsama da tsohon gwamnan, musamman kan lamuran tsaro da ya ce matakan tsohon gwamnan sun ƙara ta'azzara takaici ne a jihar. Yanzu haka gwamna Lawal ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli bayan kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin sauke shi daga kujera da ba Matawalle nasarar sake komawa don maimaita zaɓe a wasu ƙananan hukumin jihar. Yanzu za a jira a ga ko Matawalle zai ɗaukaka ƙara a kan jide motoci ko kuwa a'a. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Ta gaida na El Hikaya. Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu kuma ga Halima Abdulrauf da shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo, shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Madalla.
A cikin shirin na wannan lokaci za mu yi nazari ne akan fafutukar yanar gizo na ganin cewa an sako 'yan matan jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin Gusau na jihar Zamfara da aka sace a ranar 22 ga watan Satumbar shekarar 2023 da muke ban kwana da ita. 'Yan ta'addan dai sun kai hari a wasu gidajen kwanan ɗalibai mata guda uku a unguwar Sabon Gida da ke wajen Gusau, inda suka yi garkuwa da ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya ta Fugu sama da 20 da wasu mazauna unguwar. Kuma daga bisani rahotanni suka yi nuni da cewa an ceto 13 daga cikin waɗanda farmakin ya ritsa da su a wani samami guda biyu da haɗin gwiwar rundunar sojojin Najeriya ta Birgit ta ɗaya a Gusau da wasu jami'an tsaro suka yi. Yayin da ɗaliban da suka rage a daji suka shafe kwanaki 79 suna tsare, wasu matasan arewacin Najeriya a kafofin sada zumunta na X, Instagram da Facebook sun farfaɗo da fafutukar ganin an ceto saura ɗaliban nan. Amfani da shafukan sada zumunta ta yadda za a kawo sauyi cikin al'umma, musamman wajen tabbatar da cewa an ceto ɗaliban jami'ar Gusau, abu ne da ke ci gaba da jawo muhawara tsakanin ƙwararru a fannin ilimi a kafafen yanar gizo, kamar yadda za ku ji a bakin wasu matasa.
Sunana Umar Gombe, jarumi kuma mai rajin kare hakkin mata da ƙananan yara. Kafafen social media kafa ce da ya kamata muna amfani da ita daidai wajen yada alkhairi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarci mu faɗa alkhairi ko mai shiru. Duk da haka za mu iya amfani da ita wajen kira ga gwamnati akan ƙorafe-ƙorafen da muke da su, musamman akan tsaro da kidnapping da 'yancin mata da ƙananan yara.
Sunana Usman Ahmad January. Gaskiya abin da ke faruwa a ƙasar nan abu ne da sai dai mutu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma mu dage da addu'a, sannan mu ma mu yi namu. Mu yi namu kamar yaya? Yanzu yadda zamanin nan shafukan yaɗa zumunta ɗin nan suke da tasiri musamman cikin al'umma, ya kamata a matsayin mu da na yaran mu da matasan mu da manyan mu duka mu dinga amfani da shi wurin kiran da jan hankalin shugabanninmu, sarakunanmu da malamanmu, mu tunasar da su, musamman kes ɗin yaran nan da aka sace na jami'a ta tarayya da take Gusau. Yau gashi ana maganar kusan wata 3 shiru, babu labarin su. Amma inda abu ne na biki ko na wani abu, da tunan ne kan gaba wurin surutu marasa amfani. Wannan a gani na ya kamata mu kwanmu da kwarkwatan mu, kudancin mu da arewacin mu, so ta kama mu yi amfani da hashtag, a'a za mu iya yin video, sponsored ads, duka constantly mu dinga saka pressure akan shugabanninmu da malamanmu duka, mu kira su directly, babu boye-boye, saboda an muka yi wannan gata muka yi ma kanmu gaba ɗaya da kuma ƙasa da su. Waɗannan yara Allah kaɗai san halin da suke ciki. Wallahi tallahi, in dai har za ka tuna su da imani a ranka, dole za ka ji babu daɗi.
Yaya ƙarfin kafafen sada zumunta a fafutukar jan hankalin gwamnati da masu faɗa a ji wajen ɗaukar matakan da za su kawo sauyi a wannan al'amari na ceto ɗaliban da ke daji wajen 'yan ta'adda? Ƙwararren malami kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum na da bayani.
Sunana Dr. Fahad Ɗanladi. A gaskiya kafafen sada zumunta suna ba da matuƙar gudunmawa wajen fafutuka da mutane suke yi danganin sun kawo wa al'ummar su ci gaba. Ko a ƙasashen duniya mutane suna amfani da kafafen sada zumunta gurin jawo hankalin mahukunta su yi musu abin da ya dace. Yan jarida ma, gidajen rediyo da talabijin da jaridu, za ku ga cewa da yawan su ma'aikatansu suna bibiyar abin da yake faruwa a kafafen sada zumunta gurin samar da labarin su. So gaskiya kafafen sada zumunta suna da matuƙar tasiri. Kamar yanzu wannan ɗalibai mata da ake zuwa makaranta ana sace su, babbar hanyar da za a bi wajen jawo hankalin mahukunta shine wajen amfani da ita kanta wannan kafa ta sada zumunta. Saboda yanzu mu a arewacin Najeriya da ya aka samu ma mata suke yin karatu yadda ya kamata, yanzu kuma a zo a ce ana ɗauke su kamar yadda ya faru a Gusau, jihar Zamfara, da aka je aka ɗauke mata, ai ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Irin wannan yana kawo razani a tsakanin ɗalibai, yana kuma saka iyaye su ki tura 'ya'yansu ma makarantar. Ɗaliban da aka sace su kuma hakan yana iya taɓa musu ƙwaƙwalwa, wanda ba ƙaramin illa zai yi ga karatun su kansu wanda aka sace ba da kuma su kansu wanda ma ba a sace ba, saboda suna cikin razani da ganin cewa za a iya zuwa a ɗauke su.
Dakta Fahad Ɗanladi ya kuma ce.
Misali lokacin da 'yan sandan nan na musamman da ake kira SARS suka sako mutanen kudu a gaba da suka dinga amfani da kafafen sada Zumunta suna jan hankalin gwamnati, 'yan sai da suka ji hankalin duniya ma gaba ɗaya, har sai da ya aka ruguza ita 'yan sanda na musamman. So idan mu ma matasanmu na arewacin Najeriya za su dinga jurewa, suna jajircewa gurin fito da irin abubuwan da suke damun mutanen arewa, kamar irin wannan kidnapping din da ake, ana zuwa ana garkuwa da ɗalibai, ba wai mu fara yi wata ɗaya ba sai mu watsa, a'a, mu dage har sai mun kai ga gaci. Kada mu sassauta rubutu da muke yi a kafafen sada zumunta har sai mun ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu kamar yadda takwarorin mu suke yi. To insha Allah za mu ga gwamnatoci suna ɗaukan matakan da ya dace, kamar yadda gwamnatocin kowane ƙasashe a duniya suke bin abin da ake so a social media, haka mu ma gwamnatocin mu na Najeriya suna shakkar wannan kafafen sada zumunta. Don haka kafa ce sosai da za mu yi amfani da ita don ganin cewa mun isar da saƙon mu zuwa gurin mahukunta.
Rahotanni a kafofin sada zumunta dai sun nuni da cewa a ranar 5 ga watan nan iyayen ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau da aka yi garkuwa da su a watan Satumba sun mamaye gidan gwamnatin jihar Zamfara, inda suka lashe takobin cewa ba za su bar wajen ba ya zuwa lokacin da gwamna da sauran masu ruwa da tsaki a fannin tsaro suka ceto 'ya'yansu. Suna mai fatan cewa gwamnati za ta ɗauki matakan da suka dace wajen dawo musu da 'ya'yansu gida cikin ƙoshin lafiya. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Muryar Amurka, ni Halima Abdulrauf ke mana fatan alkhairi, mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
To za mu fara da saƙon Shehu Adamu Rijau, ya ce, "Don Allah VOA Hausa, ku isar da tambaya na ga shugabanninmu na ƙaramar hukumar Rijau. Shin wai ina aka kwana ne game da gyaran babban asibitinmu da ke Tungar Magajiya? Domin mun ga ana ta gyaran asibitoci a wasu ƙananan hukumomi, amma namu shiru. Kuma gashi kwamishinan lafiyar jihar tamu ɗan ƙaramar hukumar mu ne ta Rijau. To ita dama dai ana iya amfani da ita ne a lokacin da aka same ta kafin a rasa ta." Sai kuma sako na gaba mai cewa, "Wakilan ƙasashen ƙungiyar ECOWAS, taron da kuke gudanarwa a yau a birnin tarayyar Najeriya Abuja, da fatan za ku tattauna abubuwan da za su amfani ƙasashen da jama'ar ƙasashen baki ɗaya. Kada taron ya zama taron nuna wa juna riguna masu tsada." Sako daga Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a. Sakon haɗin gwiwa ne na gaba ya ce, ya babban taron shugabannin ƙungiyar ECOWAS yi amfani da ake yi a yau Lahadi, muna fatan za a duba takunkumin da aka kakaba wa ƙasar mu Nijar domin ganin cewa salaka ya samu sauƙi. Su ma waɗanda suka halarci wannan taron ya dace su gyara tafiyar mulkin su. Allah ya kawo mana sassauci a cikin wannan al'amari. Sako daga Yakubu Mai Aski Badaraka, Yusuf Ibrahim Badaraka, Rabe Taji Mai Badaraka da Malam Jafaru Badaraka. Madalla. Wannan ne kuma kai mu ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma fa a taƙaice.
An ci gaba da gwabza zamin fada tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas a garin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. An faɗa wa Falasɗinawa da su koma kudancin Gaza domin kaucewa tashin hankali a arewa. Yanzu faɗan ya je har kudu. Sojojin Isra'ila sun ce dole ne su ƙara ƙaimi a farmaki da suke kai wa Gaza, kana za su faɗaɗa ayyukansu a kan kudancin. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Lahadi a cikin bayanin sirrinta na yau da kullum game da Ukraine cewa ko shakka babu Rasha tana tattara makamai masu linzami samfurin ALCM don amfani da su a yaƙin ta da Ukraine a lokacin hunturu. Ma'aikatar ta ce an yi amfani da makamai masu linzami a ranar 7 ga watan Disamba a wani gagarumin harin da aka auna birnin Kiev da tsakiyar Ukraine. Masu kada kuri'a a zaɓen majalisa a gundumomin Hong Kong wato da ake yi a yau Lahadi kenan ba su fito sosai ba karon farko tun bayan da aka yi watsi da aka yi wa tsarin zaɓe gyaran fuska a wannan shekara domin maido da tsari da kuma maido da iko bayan zanga-zangar kin jinin gwamnati.
To masu sauraro, da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci.
Sai kuma zuwa can an jima da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Wato ƙarfe 8:30 kenan agogon Ghana da GMT, a sake jinmu da shirinmu na dare kuma na ƙarshe a wunin yau Lahadi. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya ni gabatar da shirin, sai Fina wa Mayi Nandudu da ta shirya kuma ta bada umarni, sai wacce ta sada mu da ku Ellen. Ni Aisha Mu'azu nake muku fatar a ƙarasa wani lafiya. Masala.